Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, suna na Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Tun Kafin Aure, wanda yake zuwa muku duk ranar Juma'a. Wallafar Fatima Bello. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda Junaid ya kalla fuskar Hafsa bayan sun idar da sallar nafila ya ce, "To yau dai Allah ya yi, ga Hafsa ga Junaid a ɗaki ɗaya, saura me?" Yadda yake mata wani irin kallo ta ce, "Saura karatu ko?" "Eh, haka ne fa." Ya miƙe tsaye zai cire riga, "Bari ki sha darussa kala-kala." A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Washe gari, kamar yadda ya yi alkawari a gaban iyalansa, ya ce ko bayan ransa su kula da karatu da rayuwar Abdallah. Biza ya tura su, aka yi sa'ar samu saboda sunan Senator. Cikin sati ɗaya aka gama komai, ya tura su Saudiyya, inda ya sama wa Safiya Jibo aiki a Nigerian Embassy da ke can. Ta yi musu godiya kamar ta ari baki da sake ba su haƙuri akan laifin da ta yi musu. Kowa a gajiye saboda yadda taro ya yi jama'a. Hafsi bata samu kanta ba sai can dare ta ɗauki Baby Rufa'i Junior suka shiga ɗakin Junaid. Tana shiga ya rungume ta cike da farin ciki. "Haba mai jego, ya zaki min rowar matata da baby na?" Ta yi masa kiss a kumatu. "Sorry my dear ji, kaga akwai mutane a gidan kuma duk saboda mu suka zo." Ya ce haka ne, ya karɓi Junior. "To yi sauri ki min tausa, kada su mama su ce me nake miki." "Ka yi ka gama kai da tausar. I just come to say good night." Haka zaman su ya ci gaba cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Watan Junaid, watan Junior 6, Hafsi ta fara wani laulayin, ga bikin Anisa da Imran abokin Junaid. Bayan shekaru 25, Rahama ce zaune tana koya wa Al'amin Auta assignment, amma rabin hankalinta yana kan TV, za a fara musabaƙar karatun Alkur'ani na duniya baki ɗaya. Ana zuwa kansa ta fara kabbara har su Junior, Ummi da Aisha suka fito. Ta kalli yayyen nata ta ce, "Kun ga yaya malam." Duk zama suka yi suka ba da attention ɗinsu sanda iyayensu suka zo suka zauna. Karatu yake da murya mai tsuma zuciyar mai sauraro, ga Larabci tamkar Balaraben gaske. Lokacin da ya gama, gaba ɗaya falon ya ƙure da kabbara. Hafsa ta kalli yaranta, a zuciyarta sai hamdala take, ta ce, "To ku tashi mu yi sallah mu taya shi addu'a." Junaid ya miƙe da sauri, "Mama Hafsi, ni ne first, ina fata za ki bani kyauta." Alamin ya yi saurin tashi, "Allah ni ne first yau Abba, don tun ɗazu na yi alwala." Sauran yayyen ma suka tashi, kowa ya ce yau ya yi alwala da wuri. Junaid ya ce, "Kaga 'yan neman 'yan nema, da baban naku kuke tsere." Duk dariya suka yi. Hafsi ta ce, "Zo nan babana, yau kyautar taka ce Jiniyo." Jiniyo ya ce, "Mama, dama yau tun safe kike nuna mana wariya akan wannan ɗan kalan." Filo ta jefa masa, duk suka tashi yin nafila suka taya Abdallah Muhammad addu'ar samun sa'a. Bayan sun idar, Junaid ya ce, "Kullum kyautar mama kuke so, to ni ma gatawa. Tiket ne na zuwa Saudiya, za mu je umara tare da yaya Abdallah." Murna kowa yake yi, ko bai yi na ɗaya ba, zaman nasa ma abin alfahari ne gare mu. Nan da nan gidan ya ƙure da murna. Safiya ta cire glasses ɗin idanuwanta ta share hawaye. Ina ma Samira na da rai ta ga ɗanta gaban manyan malaman musulunci. Mijinta Muhammad Aswadi ya ce mata cikin harshen Larabci, "Ki ci gaba da yi mata addu'a Safiya, Allah shine mai gafara da jin ƙai." "Na gode sosai Abu Mus'ab," ta faɗa tare da murmushi. Shekarunta 2 a Saudiya suka yi aure bayan rasuwar matarsa. Ta sanar da shi komai na rayuwarta, ya ce Allah shine mai gafara da jin ƙai. Tare ta haɗa Abdallah da sauran yaransa uku ta riƙe. Bayan ya shiga ciki ne, Safiya ta tashi ta yi sujjada tana kuka ta ce, "Ya Allah ka yafe mana ni da Samira da dukkanin musulmi, ka saka wa iyalan Alhaji Rufa'i da mijin na Muhammad da alkhairi, amin. Alhamdulillah, tammat bihamdillah."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya.
Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.